Dan abin da ya rage mana a karatu, a bayani ne na ƙarshe akan arru'a, shine mafarkai, wanda mun yi bayani akan nau'ukansa da kuma asalinsa da kuma hukunce-hukuncensa. Abin da ya rage na ƙarshe mu yi magana shine yadda fassarar mafarki take, domin la'akari da yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna kamar rayuwar Annabi Yusuf gaba ɗayanta mafarki ce aka fassara ta, tunda tun yana ɗan ƙarami ya yi wannan mafarki, amma kuma ya zama da wannan mafarkin ne kaga abin da duk ya gani yana yaranta shi ya zo ya tabbata bayan ya girma. Sannan mafarkin nan da babansa ya gaskata shi yasa yake da fiƙa cewa duk da an nuna masa kamar ɗansa ya mutu, amma shi bai yarda ba. Duk abin da aka gaya masa akan yaron kawai cewa yake yi, bal sawwalat lakum anfusukum amra fa sabrun jamil, zan yi haƙuri har zuwa lokacin da Allah zai kawo, asallahu an ya'tiyani bihim jami'an, duk za su dawo, saboda abin da na gani ba ƙarya ba ne. Wanda da kuke ce mun sun mutu ko ba sa nan, to ai ya rage daga cikin adadin guda 12 da na sani, 11 suna sujada, ɗaya kuma ana yi masa sujada. To ai dole sai na ga wannan, tunda ban gani ba ko na tabbatar, to ba yadda za a ce sun mutu. Sannan kuma yana jira ya ga maganarsa ta wa kadhalika yajtabika rabbuk, bai gani ba. Yana jira ya ga wa yutimma ni'matahu alaik kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahim wa Ishaq. To wannan ya nuna yadda mafarki yake da tasiri, wanda har ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kashi 1 ne cikin 46 na annabta, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce annabta ta ƙare, abin da ya rage shine ar-ru'yas sadiqa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan zamani yayi nisa ta yadda ɗan ƙarshen zamani, ɗan zamunan mu kenan, ya ce to mafarki mai kyau na gaskiya zai fi yawa a zamanin mu sama da baya, saboda ba mu dogara da annabta ba tun da ta ƙare, kuma ba za a sake zuwa da wani wahayi ba, wanda aka yi a baya ya isa. Da duk wani abu sabo in dai zai zo, tunda ba za a samu wahayi ba, to sai dai Allah ya rinka nuna wa mutane ta hanyar mafarkai. Kuma wannan mafarkin na gaskiya yana iya zuwa daga wurin mutumin kirki, yana iya zuwa daga wurin wanda ba ma na kirki ba. To amma galibi wanda ba na kirki ba ba zai ga abin kirki ba, amma yana iya zama da gaske, yana iya zama kafiri ma ya yi mafarki kuma ya zama gaskiya ne. Wa qala al-maliku inni ara sab'a baqaratin siman. Kaga wannan sarkin ai ba musulmi ba ne. Sannan waɗannan mutane guda biyu da suke zaune da Annabi Yusuf yayi mafarki, ai suka yi mafarki yake fassara musu, su ma ai ba musulmi ba ne a lokacin. Shi yasa yake ce musu ya sahibai sijini a arbabun mutafarriquna khairun am illahu al-wahidul qahhar. To wannan duka ya nuna cewa kowa yana iya mafarki, amma galibin mafarki na gaskiya to yana zuwa ne daga wurin mutum mai gaskiya. Sannan galibin mafarki da zai iya zama har ya amfanar da wanda ya yi, har ya amfanar da waɗansu, to yana da alaƙa da shi wanda ya mafarkin, da gaskiyarsa da nagartarsa tana tasiri akan, wato tana tasiri akan mafarkinsa. Asdaqun nasi asdaquhum ru'ya, wanda ya fi kowa gaskiya a cikin mutane to ya fi yin mafarki na gaskiya. Mutum da mun riga mun gama bayani akan mafarki da sauransu, yanzu maganar da za mu yi akan fassarar mafarki. Ku lura da kyau, Annabi Yusuf ya ce ya ga taurari guda 11, ya ga rana da wata.
suna masa sujada. Wannan kawai shine mafarkin. Sai baban ya ce masa, wannan mafarki naka babban al'amari ne, ya ƙunshi abubuwa guda uku. Ya ƙunshi cewa Allah zai zaɓe ka, wa kazalika, yadda ka ga hakan nan haka zai tabbata, to za ka ga Allah zai zaɓe ka. Shi Annabi Yusuf baya cikin waɗannan abubuwan da ya gani, shi baya cikin taurarin, baya cikin rana da watan, wannan waɗansu ne, shi wa shi ake yi. Da yana cewa Allah zai zaɓe ka, za ka zama daban. Yanzu dukkan su waɗannan kai suke kallo, kai kuma ka haɗa su duka kana ganin su. Don haka ya ce ka rabbuka, alama ce cewa Allah zai zaɓe ka. Wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith. Da rana da wata da taurari dukansu masu haske ne, suna haska wasu bayan sun haska kansu. Haka wannan hasken ya nuna cewa zaka zo kana haska wa mutane, kana fassara musu abin da suka gani a cikin duhu. In za a yi bacci rufe ido ake yi, kuma galibin da zai bacci kashe wuta yake yi. Don haka duhu ne kan duhu, amma sai ya ga abu, kai kuma sai ka haska, sai ka gaya masa. To wannan shi yake nuna alamar cewa za ka zo kana fassarar mafarki, tunda duk abu masu haske ka gani. Sannan kuma wa yutimmu ni'matahu alayk, Allah zai cika ni'imarsa a kanka, kama atammaha ala abawayk. A ga mutum ya kai ga har sujada ana masa, to ai ƙarshen ni'ima kenan. In dai bawa ne, a ce har an zo ana masa sujada, ana girmama shi irin haka, ai ba abin da bawa zai kai na ƙololuwa da ya wuce wannan. Ka ɗaukaka za ka samu da Allah zai cika ni'ima irin yadda ya cika wa kakanninka, kai ma Allah zai cika maka wannan. To ina so ku taya ni nazari ne. Yanzu me alaƙa tsakanin taurari da mutane? Da a ce ya ga mutane sun matsa, sai a ce ‘yan uwanka ne, ko ya ga ‘yan uwan da kansu ya ce na ganka da kai da mama da ‘yan uwana duk kuna mun sujada, ai a fili yake ko? To amma sai ga waɗannan, wannan shi zai nuna maka cewa fassarar mafarki ba ƙaramin aiki ne, ba kowa ba ne yake iya fassarar mafarki. Fassarar mafarki wani ilimi ne da Allah yake bayar da shi a matsayin baiwa, ƙari akan sauran ilimin addini. Ba duk mai ilimin addini ba ne yake iya fassarar mafarki. Wanda bai da ilimin addini kamar kwata-kwata bai da rabo a ciki, saboda galibi ta'abir ana alakanta shi ne da waɗansu rumuz waɗanda suka shafi Alƙur'ani da sunna da kuma abubuwa na ilimi. Shi yasa ake samu mutane waɗanda suke koyon fassarar mafarki a al'adance, waɗanda ba malaman addini ba. Akwai ilimin koyon fassarar mafarki da ake yin sa a conventional education. Misrawa sun saba da wannan a cikin civilization ɗinsu, ta yadda ake koya wa mutane, kashe wannan kod, ta yadda ake koya wa mutane alamomi da za su iya sa in ka ga an yi mafarki kaza, to zai zama kaza. To amma galibi wannan ba lalle ba ne yake zama dole. Kamar yanzu a baka symbol, sai a ce duk wanda ya ga ya mafarkin dutse, to dutse alamar kaza ne. Wanda ya mafarkin bishiya, bishiya tana nufin kaza. Ruwa, ruwa yana nufin kaza. Ba dole ba ne ya zama wannan ka'ida ce mutarida. Abin da yasa nake faɗa shine waɗanda suke fitowa a screen ko a talabijin sai su riƙa yi wa mutane fassarar mafarki, sai mutane su riƙa tura ma fassara mun kaza. Ku kiyayi wannan. Kuna fahimta ko? Ka fi damuwa da a fassara maka hukunce-hukuncen addini sama da ka damu da a fassara maka mafarki. Ka fi damuwa da menene hukuncin kaza, abu kaza da na yi daidai ne, ba daidai ba ne.
Ya kamata ya zama shi ya fi damunka sama da kayi mafarki ko kin yi mafarki ko yarki ta yi mafarki ki ce dole sai an fassara, saboda kar ka je yan one chance su je su shigar da kai a cikin wani bala'i. Ka yi mafarkin wani abu alheri ne, su je su dulmuya ka, su maka mummunan fassara. Ka yi mafarkin wani abu ba alheri ba ne, su je su nuna maka alheri ne. Kamar da muka faɗa a baya, idan kai mafarki kawai ka tashi kai addu'a akan Allah ya sa ya zama alheri, ta yadda in alherin ne sai Allah ya tabbatar da shi, in ba alheri ba ne to Allah yana iya canza maka shi. Saboda in babu wannan, in Allah ba zai canza ba, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ce ayi addu'a idan ka gani ba. Addu'a kuma tana tasiri akan canza kaddara ma, ballantana mafarki. To idan mutum, to waɗannan alamomi da ake iya gane su, kamar yadda ake ijtihadi ne na fiqh. Yanzu kika samu malam kika tambaye shi cewa ni da mijina, mijina ya gaya mun kalma kaza, ya ce ki tafi gidanku, daga yau ba ni ba ki. Malam sai fassara da cewa wannan abin saki ne, tunda ya ce ba ni ba ki, ya riga ya zama saki. Kika tambayi wani malamin sai ya ce a'a, ba saki ba ne. Sai an tambaye shi me yake nufi, saboda ya ce daga yau ba ni ba ke. Ba ni ba ke a me? A aure? Ba ni ba ke a me? A zama a nan gidan? Ba ni ba ke a me? A rigimar da ta haɗa mu? Da haka a tambaye shi. Kun ga fiƙihu ne, kowa zai iya ce shi ga abin da ya ɗauka, wannan kuma zai iya ce ga abin da ya ɗauka. To kamar haka ne mafarki ma. Kuma wannan daidai yayi, wancan ma daidai, ɗaya ya fi yin daidai, amma gwargwadon yadda wato ta'awili ko fassara za ta iya zama a kai shi ne. Haka haka mafarki ma, kana iya mafarki ɗaya sai a maka fassara guda biyu ko uku. Kar ku ɗauka an yi fassarar mafarki ya zama jazaman dole haka ne. Mafarki wanda annabawa suka yi kuma annabawa suka fassara shine na tabbas. Shi mafarkin babu kuskure a ciki, fassara ma ba kuskure a ciki, saboda su Allah ne yake guiding ɗinsu me za su faɗa kuma ya za su yi. Amma mu sauran mutane, kana iya a yi fassarar mafarki kuma zama ba haka ba. Kuma komin girman mutum yana iya kuskure a wajen fassarar mafarki, komin iliminsa, in dai ba annabi ba ne. Su ma annabawa, saboda Allah ya sa sun zama ma'asumai ne, duk abin da za su faɗa ko za su yi, Allah zai tsare su kar su yi ba daidai ba. Amma duk mutumin da ba haka ba zai iya fassara mafarki ya zama ba daidai ba ne. Don haka duk wannan ina faɗa a matsayin matashiya ne, kar ku riƙa matsawa akan cewa dole sai an fassara muku mafarki. Ga 'yan wasu kaɗan daga cikin fa'idoji akan maganar fassarar mafarki daga cikin Sharhu Sunna na al-Imam al-Baghawi da kuma wasu daga cikin abin da Ibn Hajar ya faɗa a Fathul Bari da kuma al-Imam Nawawi, duka a ƙarƙashin hadisan da suke magana da muka karanta a baya na maganar mafarki. Shi fassarar mafarki asali ya halatta ne, amma ba dole ba ne. Don haka ana iya tambayan ka ka ki fassarawa, amma bai halatta a tambaye ka hukuncin alwala da sallah ka ce ka yi shiru ba. Kuma ko ka sani ka ce baka sani ba, bai halatta ba, dole sai ka faɗa. Amma in mafarki ne kana iya shiru abunka ka ki faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga misali daga gare shi. Mutane sukan yi mafarki sai su zo su zauna, sai ce kowa ya faɗi mafarkin da ya sai fassara musu. To wani lokaci kuma yana koya wa waɗansu na musamman yadda za su fassara, kamar Abubakar. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi wannan damar, kuma ya fi kowa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama iya fassara mafarki. Misali shine hadisin cikin Sahih Muslim wadda Abdullahi bin Abbas ya rawaito. Ana zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar radiyallahu anhu, sai wani ya zo ya ce, "Ya Rasulullahi, na yi mafarki jiya, na ga ana yayyafin zuma da kitse. Sai na ga mutane sun sa hannunsu suna tattara zuma tana ɗiga, Kitse yana ɗiga. Wani ya samu da yawa, wani ya samu kaɗan. Ya ce sannan na ga wata igiya ta zo daga sama, sai na ga ka riƙe igiyar, sai ta yi sama da kai. Sai wani mutum ma ya riƙe bayan ka, sai ta yi sama da shi. Sai wani ma ya riƙe, ta yi sama da shi. Sai mutum na uku da ya zo ya riƙe, ta fara yin sama da shi, sai igiyar ta tsinke, ya faɗo. Daga baya sai ta sake zuwa, sun sake ɗaukawa, sai ya tafi shi. Kuna fahimta? Sai Abubakar ya ce, ya Rasulallah, ka bar ni in gwada mana in fassara. In daidai ne sai ka ce mun daidai, in ba daidai ba ne sai ka ce ba daidai ba. Sai ce to ka gwada. Sai ce sama ɗin nan da ka gani tana ta zubo da abu, addinin Musulunci. Ya ce zuman nan da ka gani shine zaƙin da addini yake da shi. Kitsen nan da ka gani shine taushi da addinin Musulunci yana da sauƙi, saboda yadda kitse yake da laushi da sauƙi a cikin dukkan nama. Yadda ka ga mutane suna ta ɗibawa shine wani zai samu ya ɗebi rabonsa da yawa addini, wani ya samu kaɗan. Ci wannan ɗigo wanda yake yi ɗin kamar yadda Alƙur'ani ne yake sauka akan mutane, so wani zai samu ya ɗebi Ƙur'ani da fahimtarsa da yawa, wani ya samu kaɗan. Ya ce sannan igiyar da ka gani kuma, igiyar da aka gani kuma igiyar ƙarfin addini ne da zai ɗaukaka mutum har zuwa wurin Allah. Sai ce kai ka kama ka tafi, sannan wani mutum a bayanka zai zo, shi kuma ya kama, shi ma zai wuce kuma ba zai samu matsala ba. Wani kuma zai biyo bayan, shi ma zai wuce, ba zai samu matsala ba. Ya ce amma wani zai biyo bayan wancan ɗin, shi kuma ya zo tafiya, zai samu matsala a ƙarshe, sai ta tsinke da shi, amma dai daga baya shi ma zai wuce. Kuna fahimta? Sai ce ya Rasulallah, asabtu am akhtatu, na ci ko na faɗi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asabta ba'dan wa akhta'ta ba'dan. Ya ce ka ci wani, ka faɗi wani. Sai ce ya Rasulallah, fa wallahi la tuhaddithanni ma alladhi akhta'tu. Na rantse da Allah ya Rasulallah, na maka rantsuwa sai ka gaya mun ina ne inda na faɗi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuqsim, kar ka rantse, ba zan faɗa ba. Sai ya ki faɗa. Saboda aka ce za a ƙara bayani, Abubakar ya ci a wajen wannan a fili yake, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce, Abubakar ya wuce, Umar ya wuce, Usman da ya zo shi ma ya wuce, amma sai da ya sha wahala. Wannan ya yi daidai da abin da ya faru da su lokacin da suka tsaya a lokacin da suka haɗu a bakin rijiyar nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haka za mu tashi a ranar kiyama. Kuma ya ce duk wanda ya ce a ce ya shigo, sai ya ce wa bashirhu bil janna. Amma da aka zo kan Usman, sai ce wa bashirhu bil jannati ala balwa tusibuhu. Ka ce shi ma zai je aljanna, amma zai wahala, zai samu jarabawa. Sai Usman ya ce Allahul musta'an. Sa'an nan kuma lokacin da Annabi sallallahu alaihi sallama, Umar ya ce masa ya yi mafarki, ya ga Annabi sallallahu alaihi sallama yana jan ruwa, sai wani ya karɓa da rauni, sai wani ya karɓa da ƙarfi. Ai Annabi da sallallahu alaihi ya ce na yi mafarkin, sai fassara da cewa ni ne, sai Abubakar, sai Umar. Kaga Umar cikin ƙarfi zai ja, amma Usman a ƙarshe shi kuma zai sha wahala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa kiran Usman ya masa raɗa, yake cewa da shi akwai musibar da za ta same ka, ka yi haƙuri, za ka je ka samu ina jiran ka. To shi yasa ranar da aka zo kashe shi ya fasar waccan magana da cewa yanzu lokacin yayi, don haka ya ce zai yi haƙuri. Shi yasa tun a farko ya ce Allahul musta'an. Ya hana sojoji da jami'an tsaro masu rufe, masu kiyaye gidansa, ya ce duk wanda ya zo kar ku hana shi, saboda kar an yaƙi, kar a zubar da jinin kowa a kai ne. Kuma ya ƙi ya gudu, saboda ya gane wannan maganar sai ta zama gaskiya.
Haka sai ya zauna abinsa yana karatun Alkur'ani da yamma, kuma yana da azumi a bakinsa, har suka zo suka sare shi, har suka kashe shi, bai motsa a wurin ba. Shi yasa ya tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kai haƙuri. To wannan wahalar da ya sha, don ya sha wahalar gwamnati, duk da cewa ya fi kowa daɗewa a cikinsu a shekaru na mulki, to amma ya sha wahala, kuma a ƙarshe sai da ya zama a sanadiyar hakan, a sanadiyar dalilin gwamnati da siyasa yasa aka kashe shi, ba don dalilin addini ba. Umar saboda addini aka kashe shi, kaga wannan shahada ce. Shi kuma wannan a dalilin siyasa, shi ma dai shahada ce, amma ba irin ta Umar ba. To wannan shi ne zai nuna maka ashe idan har Abubakar zai iya yayi kuskure, Annabi sai ya ce masa ka ci wani baka ci wani ba, to ba dole ba ne in wani ya fassara mafarki ka ce gaba ɗaya daidai ne. Kuna fahimta? Sannan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zan faɗa ba, ashe ba dole ba ne fassara mafarki. Sai da ya rantse ya ce a la tuqsim, kar ka rantse. Don haka ana iya tambayar ka idan abin kaga da gaske ya shafi mutum kuma zai jawo wata rigima, to kar ka faɗa, kana shiru ka, ko da kai ka gane. Shi yasa malamai da yawa irin su Imamu Malik suke kin ma fasarar mafarki. Ya sani, amma ka tambaye sai ya ce Allah ya sa khair insha Allah ya sa alheri ne, shikenan ba zai fasara. Saboda wani in ka gaya masa za ta zama masa fitina. Da haka dai wannan ya nuna mana fasarar mafarki ya halatta, amma bai zama dole ba. Sannan mun yi bayani a baya cewa mafarki fa baya zama hujja. Ballantana ka ce saboda kai da ka fassara ka gano abu kaza, don haka sai ya zama abun ya zama dole. Kamar yanzu mutum ya yi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wani abu, ya ce mishi je ta yi na wuridi ko wani nau'i irin na sallah. Kaga ya zo da sallah, amma sai baka wani irin nau'i irin wanda shi ba a san yana yi ba, kuma bai faɗi cewa a yi ba. Ko wani wuridi, ko baka ya ce maka za ka yi wani abu amma sai kai alwala sau bakwai. Kuna fahimta? Ko baka waɗansu abubuwa da zaka karanta waɗanda baka taɓa jin su ba. To irin waɗannan ba a hujja da su a cikin addini, saboda duk abin da ya kamata ya zama hujja Annabi ya riga ya gama faɗa sallallahu alaihi wasallam. Amma idan abin da dama akwai ne sai ya ƙarfafa maka gwiwa ce ka riƙa kaza, to wannan ya tabbata zaka iya. Ko abin da babu ne sai ce ka daina kaza, to wannan da gaske ne. Kuna fahimta? To amma ba a fassara mafarki ya zama ya tabbatar da hukunci na shari'a. Kamar yadda na ba da misali, a ce wani ya mafarki cewa ya ga wata ranar da ake duba wata, kaga ba zai tashi shi ya yi azumi ba kuma ya fassara ya ce ai da gaske ne an ga wata, shi ya fara azumi ko ya ce wa mutane su fara azumi. Mun yi muku bayani akan nau'ukan mafarki. Mafarki wani lokaci mutum yana yin ƙarya a mafarki, sai mutum ya mafarki sai zai ƙarin gishiri. Akwai haɗari sosai. Idan ma ka samu wanda zai fassara maka, to ka faɗi asalin gaskiya, kar ka ƙara, kar ka rage. Gara ka rage akan ka ƙara. Faɗar ka kuskure a ciki, wanda kake gaya masa ba dole ya iya ganewa ba, to zai iya fassara maka a kuskure kuma ta yiwu ya tabbata hakan. Kuma manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min afral fira an yura ainihi ma lam yura, an yura ainihi ma lam tara. Yana ɗaya daga cikin mafi munin ƙarya shine mutum ya faɗa ya gaya wa idonsa abin da idon bai gani ba, sai ya ce ai na ga mafarki kaza, na ga mafarki kaza. Hadisi ma cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tahallama bi hulumin lam yarahu kullifa an ya'qida baina sha'iratayn wa lan yaf'al. Haka akwai wa'idi mai tsanani akan mutumin da zai zo ya ƙaryan mafarki alhali bai gani ba. To a cikin nau'ukan mafarki A cikin tsarin yadda ake fassara mafarki akwai hawa hawa hawa, kamar yadda Al-Imam Bagawi ya ce. Akwai fassarar mafarki da yake da alaƙa da Ƙur'ani, aka dogara da Ƙur'ani wajen fassarawa. Akwai fassarar mafarki da ya dogara da hadisi, akwai wanda ya dogara da karin magana, akwai wanda ya dogara da sunan mutumin da ya mafarkin, akwai wanda yake dogara da gari, akwai wanda yake dogara da yanayin da ake ciki. Wannan duk na faɗa ne saboda ku gane cewa harka ce fa ba mai sauƙi ba. Ya mafarki yake wanda zai dogara fassararsa da Alƙur'ani? Shi ne ka samu wata aya a cikin Alƙur'ani wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi wani abu, sai mutum ya mafarki sai ya dace da wancan abun, to sai ka alaƙanta shi da yadda Allah ya faɗa. Kamar misali mafarkin igiya, to yana da alaƙa da alƙawari ne, tunda Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, alkawarin Allah da yake tsakaninku da shi. Kamar wanda ya mafarkin jirgin ruwa, to yana da alaƙa da tsira ne daga wani abin da zai sa mutane su mutu, shi ko mutum ya yi escape, saboda fa anjaynahu wa ashabas safina. Kamar mafarkin hankaka yana da alaƙa da wani mutum ne fasiki, saboda fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhi. Wannan abin da ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Adam yayi. Da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira abubuwa ya ce fasikai ne, ɗaya daga cikinsu sai ya ce hankaka da ɓera. Sannan kuma da yadda misali mutum ya mafarkin dutse, dutse a dunkule, to yana da alaƙa da bushewar zuciya. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijara. Mafarkin dutse ya fashe kuma alama ce ta tsoron Allah, shi kuma ba ƙeƙashewar kishiyar hakan kenan. La ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Alamar dutse kuma ba fashewa ya ruguje ba, kaga ruwa yana fita a ciki, alama ce ta kamar yace wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, alama ce ta abin da ke da wahala amma dole sai an tatsi wani abun amfani a jikinsa. Wani abu da nake faɗa ba wai daga ke kin ga dutse sai ki ce abin da nake faɗa ba kenan. Ina ba ku misali da yadda malamai suke amfani da yaya ake fassara mafarki. Ba wai na fassara muku mafarki ne daga kin ga dutse sai ki ce an ce zuciyarki ta toshe, ba haka nake nufi ba. Ana yi kuma da misalin kamar karin magana, kamar yadda na ce. Mafarkin rami yana nuna alamar mugunta ne, ko za a maka ko kai za ka yi wa wani, saboda ana ce wanda ya gina ramin mugunta zai fada a ciki ko. Haka kuma ana fassara mafarki ta hanyar sunan mutum, sunan wanda ya mafarkin. Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya ce mishi, na wani mutum sunansa Rashid, an gane ko? A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Anas ya ce ni ne mafarki na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na mafarki na ganni na gan mu da kai a gidan Uqba ibn Rafi', sai aka kawo mana dabinon sai aka kawo mana dabino ruqab na Ibn Tab. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wannan mafarkin da kai ya nuna akwai ɗaukaka ta addini saboda sunan Ibnu Rafi', don haka rif'atun ne fi din. Dabinon da kaga mun ci kuma na Ibnu Ba ya nuna cewa abubuwan mu za su yi daɗi a nan gaba na addini, saboda ba sunansa sai tasiri akan mafarkin, tunda har ya faɗi sunan. So in kai mafarkin akan wani, sai har ka ji an gaya maka sunan, aka yi zance akan sunan, to yana da alaƙa da sunan, yana da alaƙa da mafarkin kenan. Wani lokaci kuma mafarki yakan zama kishiyar abin da ka gani ne. Shi yasa ba dole ba ne ya zama daga kaga shanu to shanun ne. Yanzu sarkin nan shanu ya gani, amma sai suka zama kuma ba maganar shanu a ciki kwata-kwata. Shanu ya gani masu ƙiba, shanu kuma ramammu suna cin naman masu ƙiba. To sai fassara su da cewa shekaru ne waɗannan shanu, shekarun fari da shekarun samun arziki. Haka kuma wannan yara samari guda biyu da suka yi mafarki, ɗaya ya ce na ganni ina matsar giya, ɗayan kuma ya ce na ganni ina ɗauke da kwando a sama wanda akwai burodi a ciki, gurasa, amma tsuntsaye kuma suna cin wannan gurasa. To kaga sai fassara da cewa wannan da kaga kana matsa giya ɗin nan, zaka koma ka ci gaba da asalin matsa giyar ne, dama aikinsa kenan. Sai ce zaka je ka koma, amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra. Wannan ya ce inni arani asiru khamra. Kaga yadda ya faɗa haka ya gani, kuma yadda fassarar take ita ce abin da ka gani. Amma wannan kuma sai ya ce na ga gurasa a sama, tsuntsaye suna ci. Sai ya ce masa kai kuma za a tsire ka ne, tsuntsaye za su ci naman kanka. Tsire ka za a yi a barka a wurin har tsuntsaye ungulu su zo kanka suna cakwaɗar naman kanka. Ɗayan ya ce ya fasa, shi bai mafarkin ba. Sai ce ai qudiyal amru alladhi fihi tastaftiyan. Ya ce ai an riga an gama. Sannan kuma ana fassara mafarki da mutumin da ya mafarkin. Ibn Sirin, ɗaya daga cikin shugabannin magabata cikin tabi'ai, yana cikin wanda suka shahara akan fassarar mafarki. Allah ya bashi wannan baiwar. Yana zaune a majalisi sai wani ya zo ya ce masa na ga ina kiran sallah. Sai ce masa za ka je hajji. Wa'adhin fil hajji wa'adhin fil nasi bil hajji. Ɗaya kuma ya ce masa, ɗaya kuma ya zo sai ya ce na mafarki ina kiran sallah. Sai ce za ka yi sata kuma za a kama ka. Fa'adhana mu'adhdhinun ayyatuha al-iru innakum lasariqun. Kun gane magana? Duka kuma kiran sallah ne. Wannan kiran sallah a Alqur'ani akan aikin hajji ne, Annabi Ibrahim ya yi. Wannan kiran sallah Alqur'ani kiran sallah ne da wannan kuma kiran da aka yi ba kiran sallah ba ne, shela ake yi cewa wani ya yi sata. Don haka wannan da ka gani kai naka. Sai aka tambayi Ibnu Sirin aka ce ya mutum biyu sun yi mafarki iri ɗaya kuma ka fassara daban-daban? Sai ce alamunsu, in ka ga alamun wannan mutumin kirki ne, hajji zai je, wannan kuma na gani ɓarawo ne. Shikenan. Saboda haka akwai fassarar da ba wai abin da aka ganin ba ne, mutumin da ya ganin ne zai sa a fassara. Duk na ga muku wannan akabat ne saboda ku gane cewa harkar fa babba ce. Akwai mafarkin da za a yi kuma wanda za ka ganin ba shi ba ne, ɗansa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin mafarki sai ga Abu Jahal yana masa mubaya'a. Sai ya kwaɗaitu, bai gama fahimtar mafarkin ba, sai kwaɗaitu, shine har yayi addu'a ya ce Allah ka ƙarfafa min musulunci da ko Abu Jahal ko Umar. Kuna fahimta? Sai Abu Jahal ya mutu bai musulunta ba, sai Umar ya musulunta. To shi kuma ya ga Abu Jahal ne.
To yanzu Abu Jahal ya mutu, sai ya zauna kawai ya shiru yana jira, har sai da aka je aka yi Fatuhu Makka, sai Ikrima ibnu Abi Jahal sai zai masa mubaya'a, sai musulunta, sai ce huwa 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 hadha, ashe wancan mafarkin ashe ɗansa ne ba shi ba ne. Sai da abin ya faru kafin ya gane fassara. Wani lokaci Allah zai nuna maka, amma ba dole ba ne ka gane sai abin ya faru. Lokacin da mahaifin Annabi Yusuf yake ce masa Allah zai ɗaukake ka, Allah zai maka kaza kaza, shi Annabi Yusuf bai gane ba. Ya ce masa kai ma daga baya Allah zai sa ka riƙa yi. To bai zo ya gano ba sai da baban da jatumar da ƴan uwan suka faɗi wa kharru lahu sujjada, sai ce wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl. Yanzu kaga fassarar mafarki na ta tabbata, yanzu ne na gano. Shi a lokacin bai gano fassarar ba sai da abin ya faru. Baban kuma ya gano tun kafin abin ya faru, amma baban ya ce masa Allah zai ɗaukake ka ne, bai ce masa za mu maka sujada. Kuna fahimta? A taƙaice, har a yanzu mafarki na gaskiya yana nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa yabqa ba'di min an-nubuwwati illa ar-ru'ya salihah. Ba abin da zai rage na wani kaso na annabta da zan rage in na tafi ya tafi, sai dai mafarki na gaskiya. Shi yasa ya ce kashi 1 cikin 46 na annabta Allah ya sanya shi a cikin mafarki. Kamar yadda gaskiya take a cikin annabta, to haka gaskiya take a cikin mafarki, amma da wani kaso 1 cikin 46. Sannan kamar yadda duk abin da annabi ya faɗa za a yi, kuma tabbas sai an yi, to haka mafarki shi ma galibin abin da aka nuna za a yi sai an yi, sawa'un an gane an fassara ko ba a gano ba, Allah da ya nuna kayansa. Sannan kamar yadda Allah wa ma kunna mu'addibina hatta nab'atha rasula, bayan halaka mutane sai ya turo annabi. To haka kuma Allah baya yin abu haka kawai sai ya nuna alama. Shi ne wannan mala'ikan da aka sa da zai nuna wa mutum alamun wani abu, in Allah ya sa an gano a gano, in ba gano ba har ma mutumin ya mutu, har abun ya ƙare, amma dai shi Allah ya nuna alama. To wannan a taƙaice shi ne ɗan bayanin da na so in ƙara mana akan maganar mafarki. Abin da zan faɗa na ƙarshe shine a cikin waccan ayar, wa kadhalika yajtabika rabbuk, haka Allah maɗaukakin sarki zai zaɓe ka, yakhtaruka wa yastafika, shine ma'anan wa kadhalika yajtabika rabbuk. Allah zai zaɓe ka. Allah yana zaɓen wanda ya ga dama ne. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Shi yasa kar mu rinka yin hasada akan wani don Allah ya ga daman ya fifita shi, domin duk wanda kaga Allah ya fifita shi, Allah ne ya yi da kansa. Ba wanda yake samun ɗaukaka da kansa sai idan Allah ya ɗaukake shi. Faɗa da ɗaukakar wani kuma faɗa da Allah. Wa kadhalika yajtabika rabbuk. Don haka ke ma ki ɗauki wannan darasi. Idan kina ƙarƙashin wani mijinki, sai kika fahimci wata daga cikinku mijinku ya fi son ta, to kar ki ɗaga hankalinki, Allah ne ya ga dama haka kawai, Allah ne yake sawa. Ai matan Annabi sassan ba ƙuri'a suka yi sai Aisha ta ci ba, haka ne? Kuma ba wai saboda ta fi su yawan yi masa hidima da biyayya, a'a. Wani lokaci a cikin hadisai sai ga tafi kurakurai ma, amma wanda tafi kowa biyayya da kaskantarwar da sauransu, kamar Nana Sauda, wanda ba taɓa ruwaito inda ma suka samu rigima ba, amma ita kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama har sai da ma ta ba da kyautar kwananta wa Nana Aisha. Kaga ta gano wa kazalika yajtabika rabbuka kenan. Wannan haƙurin da ta yi da yarda da ɗaukakar Aisha, sai ya zama ita kuma sai Allah ya sa za ta zama cikin matan Annabi sallallahu alaihi a cikin aljanna. Kamar yadda muka yi da ku a cikin Sara, Da ta yi wa Annabi Ibrahim, ta ba shi kyautar Hajar saboda ita Allah ya bata haihuwa. Sai ta haƙura ta bayar, kuma Allah ya bata haihuwar da Annabi Ibrahim. Daga baya ita kuma sakamakon wannan ita ma sai Allah ya zo ya bata, har sai da ita a nata albishir ɗin ma basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. To galibi dai duk wanda ya ga wani yana da wani abu, rai yawanci baya son ya ga an ba wani abu. Haka ne ɗabi'a ce, karka damu. Amma in ka gani ka yi haƙuri, akwai wani abin da kai kuma Allah yake nufin ka da shi. Ɗaukaka ba ta taruwa akan mutum ɗaya duk na duka ɓangare. In Allah ya ba wani, wani kuma sai Allah ya ba shi wani abu. Akwai abubuwan da a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam na Aisha ba ta iya warware masa su, sai ya je wajen wata, kowa da irin nata. Ita dai kabarta ya ce ya fi son ta, amma ya zalunci sauran, ya rage nauyi, ya rage haƙƙinsu, ba wannan. Haka ne Allah ya bata. Don haka akwai babin zalika fadlullahi yutihi man yasha. A cikin ƴaƴa, in kuna ƴaƴa a gidan wani, za ki iya gane alamar cewa kamar mamar ku ta fi son wance, baban ku ya fi son wance. Matukar ba zaluntar ki aka yi ba, kar ki wani ɗaga hankalinki. Amma za ka ji cewa kai ma kana so a ce kai ake so, wannan ba laifi ba ne. Amma ya sa ka yi wani sa'ayi da zai sa ka ce bari ka dusa shi hasken wancan, in dai har Allah ya nufi sai ya ɗaga shin, to fa ko a ɗaga shi kana nan ka ji haushi, ko kuma a kau da kai a ɗaga shi. Amma Allah ce zai yi, wallahi sai ya yi. Da ya ce wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith, suka ce akwai alama, akwai alaka tsakanin ijtiba da kuma at-ta'lim. Ɗaukaka in akwai ilimi a cikinta ta fi kowace ɗaukaka. Duk ɗaukakar da ba ilimi a cikinta, shi yasa ya ce yajtabika rabbuka kuma wa yu'allimuka. Saboda duk ɗaukaka idan ta mulki ce, in ta haɗu da jahilci sai zama shirme. Duk arziki in ya haɗu da jahilci sai zama shirme. Amma ilimi ko shi kaɗansa ya zauna, ɗaukaka ce. Shi yasa sai ka sa mutum bai da komi, bai da kowa, amma ilimi sai ya ɗaga shi. Ku lura da yadda Allah maɗaukin sarki yake zaɓa abu yadda ya ga dama. Kuna sane da cewa mafi yawan waɗanda suka fi ilimi a cikin magabata, da yawa daga cikinsu wanda suka shahara, ba 'ya'yan kowa ba ne, kuma ba 'ya'yan malamai ba ne, kuma ba 'ya'yan waɗansu ba ne, kuma wanda aka sha wahala da shi akan yayin sai ka ga ba zai yi ba. Abdullahi ibn Umar ai yana da 'ya'ya, akwai Salim da waɗansu. Allah ya ɗaukaka Salim, shine wanda ya zama cikinsu mai ilimi. Amma sai zama sunan Nafi ya fi shahara sama da Salim. Nafi ɗin nan fa bawansa ne. Sauran 'ya'yan kama daina jin sunansu, duk 'ya'yan da Abdullahi bin Umar ya haifa baka jin sunansu sai Salim. Amma shi ma kuma bawa ya zo ya danne shi. Kuna fahimta? Waɗanda ake ce musu alfuqaha saba'a, waɗannan fuqaha ɗin, wasu daga cikin su mawali ne. Shugabannin ilimi a cikin tabi'ai, Ata ibn Abi Rabah da Ikrima Maula ibn Abbas, duk waɗannan fa bayi ne. Ata bawa ne. Abdullahi ibn Abbas ya ‘yanta shi. Kuma abin mamaki ma gare shi shine shi yana da illa a jikinsa, yana da nakasa, yana da shan inna, kuma gurgu ne, kuma yana da wata matsala, hancinsa ya doɗe haka, irin bai da kyan ganin nan, sannan kuma baki ne, ko in ka gan shi ɗan tsurut haka yake zama. Amma Ata ibn Abi Rabah, da Allah ya girmama shi, sai da sarakuna suna zuwa har gida, kuma aka ce kar a sake amfani da wata fatawa a Makka sai fatawar Ata. Kuma tsohon bawa ne, bakar fata, kuma wanda in ka gan shi za ka ga gara ka sunkuya, amma saboda ilimin da Allah ya bashi. Sa'id ibn Jubair Sai zama shine mufti kuma babban malami na Iraki, shi ma tsohon bawa ne. Alƙurra'u saba'a da kuke ji, malaman ƙira'a ɗin na Ƙur'ani guda bakwai waɗanda ake jingina ƙira'ar Alƙur'ani a cikin gare su, guda biyar daga cikin su duk bayi ne, guda biyu ne kaɗai, da Ibnu Amir Ashami da wani ɗaya daga cikinsu. Sauran dukkansu, su Nafi Almadani, Ibnu Kathir Almakki, su duk waɗannan dukkansu bayi ne. To haka ne a cikin al'a'immatul arba'a, Abu Hanifa ba shine babban su ba, shi ma tsohon bawa ne. A cikin shugabannin hadisai, ina ce amirul mu'minin fi ilmin hadith Bukhari ne, kakanninsa bayi ne, babansa maula ne. Saboda haka ɗaukaka ita Allah yana iya bada ita wa wanda ya ga dama. Ɗaukaka Allah yana iya bada ita ga wanda ya ga dama. Saboda haka yajtabika rabbuk, Allah zai ɗaukake ka, wa yu'allimu, kuma sai Allah ya baka ilimi, sai zama ka samu ɗaukakar da ta fi kowace ɗaukaka. Saboda ya fara daga ƙasa ne, yajtabika rabbuka, Allah zai zaɓe ka, sai baka ilimi, ka hau sama da ƙarshe kuma sai wa yutimmu ni'matahu alaika, shi kuma shine cika matsayi na annabta, annabtan ma mutum ya je kololuwa. Muna fata Allah Ubangiji ya ƙara mana ni'imarsa kuma ya sa mu gode masa akan ni'imominsa. Allah shiga ta malam, Allah ya kawo ka kuma ka zo a daidai. Za ka cika she mana sai mu rufe insha Allah. Kamar yadda kuma na sanar da ku, a ban sanar da ku ba ko? Yawa, na sanar da ku cewa insha Allah daga gobe za a ci gaba da karatun nan, amma Sheikh Umar Shehu Aliyu na'ibina shi zai karasa sauran kwanakin da suka rage. Ranar Litinin mai zuwa Allah yadda za a rufe. Kun gane? Saboda haka ni daga yau Allah ya so zan yi muku sallama, sai Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Allah Ubangiji ya haɗa mu da alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ladan abubuwan da muka yi na daidai, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Fadilatu Sheikh.